To fa, a yanzu yanzu Ado Gwanja ya saki sabuwar waƙa mai taken "An jiyo muryar Nasir Yusuf Gawuna yana shirin komawa jam'iyyar NNPP", wanda kuwa wannan abu ya yi matuƙar ɗauka hankalin al'umma da dama. Sai dai kawai ku dai masu sauraron mu, ku ƙara gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin yadda za ta kaya, sannan kuma ku ji waƙar daga bakin Ado Gwanja. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Shahararren mawaƙin nan, wato Ado Gwanja, a jiya aka samu wani zazzafan rahoto wanda yake nuni akan ya saki wata sabuwar waƙa wacce kuwa ta yi matuƙar ɗauka hankalin al'umma da dama. Inda a cikin baitin wannan waƙa an ji mawaƙin yana cewa Nasiru Yusuf Gawuna ya je wajen ubangidansa don neman aiki. Cewar Ado Gwanja, tabbas bayan dai ya gama yin wannan waƙa kuma an ji ya faɗi wannan kalma, a yanzu yanzu dai rikici yana shirin ɓallewa tsakanin shi da magoya bayan jam'iyyar APC. Sai dai kuma mawaƙan Kannywood da dama sun shigarwa Ado Gwanja, inda suke cewa tabbas Ado Gwanja daman ai ya faɗi gaskiya. Don kuwa mawaƙan Kannywood su ma dai sun maimaita wannan kalma kan cewa Nasiru Yusuf Gawuna ya je wajen ubangidan shi don neman aiki. A yanzu yanzu dai magoya bayan jam'iyyar APC sun fusata, sun fito neman Ado Gwanja ruwa ijallo, inda aka samu wani rahoto kan cewa Ado Gwanja ya yi ƙaura daga jihar Kano ya koma can wata nahiya wacce ba a sani ba don ya je ya ƙarasa rayuwarsa a can. To masu sauraron mu, kaɗan daga cikin rahotannin namu na yau kenan, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai, Zamani TV 24 New, tashar al'umma.